Ba za ku taɓa samun abin da ba ku nema ba. A yau za mu yi magana akan wani abu wanda yake da matuƙar amfani sosai. Wani abu ne wanda ya shafi kowa daga cikinmu, shine yadda za ka yi kowa ya girmama ka. Kowa zai baka kima, kowa zai darajanta ka a duk inda za ka kasance. Takan iya yiwuwa a yanzu kana rayuwa a gidan iyayenka ne, komai iyayenka ne ke yi ma, kuɗin makaranta, kuɗin cin abinci, kuɗin sayan tufafinka da dai duk sauran abubuwa duk iyayenka ne ke yi ma wannan. Gashi kuma ko kai ka girma a yanzu, ba yaro kake ba da za su ci gaba da yi ma duk irin wannan abu.
A cikin wannan tasha muna magana akan abubuwan da suka shafi kasuwanci da kuma abubuwan da suka shafi rayuwa, wato yadda ake cin nasara da dai sauran abubuwa kamar motivation da Hausa. Don haka kenan ku danna subscribe a wannan tasha da kuma danna ƙararrawa ta yadda za ku samu bidiyo duk sati.
Iyayenka sun saka ka a duniya, amma ba dole ba ne su ci gaba da cishe ka a koda yaushe. Akwai wasu shekaru da in ka kai, kai da kanka da ya kamata ka tsaya ka yi tunani, wai bai kamata in tashi in fara neman na kaina ba. Idan ka samu shekara 16 ko kuma shekara 18, a wannan lokaci to duk kana iya ka fara wani aiki. Kana iya misalin fara aiki a cikin gida, ko kuma kana iya yin aikin gona, ko ka fita a kasuwa, ko kuma kana aiki a yanar gizo. Ko dai wani irin aiki ne za ka yi dai, ka yi shi domin ka nuna ma saura cewa kai ma yanzu ka kai lokacin da ya kamata ka nemi na kanka. Ka nuna ma iyayenka cewa ba kawai kana moriyar kuɗinsu ne ba, ba kawai kana moriyarsu ne ba kawai hakan ga akan banza. Ya kamata iyayenka su ji cewa lalle ɗana na aiki. A wannan lokaci ne za su fara girmama ka. Ina mai tabbatar muku da cewa a duk yayin da kuka fara wani aiki, to za ku ga cewa mutane suna girmama ku. Domin ban sani ba in kun lura, a yanzu idan akwai wani taro wanda za a yi na ahali, to za ku ga cewa duk wani wanda bai da matsayi, wato duk wani wanda bai da wani aikin yi, to ba za a kira shi ba a cikin taro. Mafi yawanci haka ne ke faruwa. Amma me sai ku ga cewa wani komai ƙaramcinsa, komai ƙarancin shekarunsa, amma da yake yana da wani aikin yi, da yake yana da wata ƙaramar dukiya a hannunsa, za ku ga cewa duk wata shawara da za a nema za a kire shi domin a ji ra'ayin shi ta ƙaƙa ne shi yake tunani. Wannan ai girmamawa ce. Me yasa aka girmama shi? Saboda yana da dukiya, saboda yana da aikin yi. A yanzu takan iya yiwuwa ba kai ne ke biyan wuta ba, ba kai ne ke biyan ruwa ba, takan ma iya kamawa ba kai ne ke wankin tufafinka ba. Haba dai kai ma ka gane cewa ka girma mana. Sauran abubuwa ba sai an yi ma ba, kamar misali wankin tufafi, ko da ba za a biya ka ba, amma ka samu wasu ƙananan ayyuka ka daina su da kanka, kamar gyaran gida misali. Ina nufin gyaran ɗakin da kake kwana a cikinsa. Kuma kake tunanin cewa ɗakin da kake kwana a ciki ka ce wai ɗakin ka ne, ina ba ɗakin ka ba ne ba. Domin ɗakin da kake kwana a ciki ɗakin iyayenka ne, da ce babu iyayenka da ba za ka samu wannan ɗaki ba. Kenan yi wani ƙoƙari na ganin cewa kai ma kana gyaran ɗakinka da kanka. Koyi abubuwa tun yanzu domin iyayenka ba za su kasance ba a tare da kai a ko da yaushe. Wata rana dole ne za su rabu da kai. Nemi incin kanka tun a yanzu. Amma kana fara aiki sai ka ga cewa iyayenka sun shiga cikin farin ciki, sai ka ga cewa suna alfahari da kai, suna cewa eh, ɗana yana aiki, yana neman incin kansa. Za su ji daɗi sosai. Amma da a ce baka komai, da yake iyaye su suna da tausayi kuma suna ƙaunar ɗiyansu, ba duk iyaye ba ne za su iya zuwa ga ɗansu su ce ni a yanzu na daina cishe ka, tashi ka nemi na kanka, na gaji da zamanka a cikin wannan gida. A'a, ba duk iyaye ba ne ke wannan, saboda irin ƙaunar da suke yi muku. Kai ma zauna ka tambayi kanka a yanzu, shin ya dace iyayenka komai a ce su ne ke yi ma, kuma gashi ƙarfinka ya kai? Wannan bai dace ba. Za ka ga cewa wani ma dan ƙeta yana da kuɗi a hannunsa, amma ko da wani ƙaramin abu ne zai sayi, ba zai sayi ba da kuɗin nasa, sai dai ya zo ya tambayi iyayensa su saya masa wannan abu. Idan kana da shekara 25 misali, sai kuma har yanzu iyayenka ne ke cishe ka, sai kai kuma kana taƙama da wannan kana cewa kai yanzu kai ka zan samari. Ina, har yanzu yaro kake, domin wani ne ke cishe ka. Da a ce babu wanda ke cishe ka, da kai ma babu kai. Domin ba shekaru ba ne za su sa a girmama ka, a'a, matsayin da ke gare ka ne shine zai sa a girmama ka. Ina ƙara cewa iyayenka sun saka ka a duniya, sun baka komai tun da kake a raye, sun saka ka a makaranta, sun cishe ka na tsawon shekaru da dama. Sai a yanzu gashi ka girma ka zan namiji. Haba kai ma, tashi kai ma kai wani abu mana. Takan iya yiwuwa kai a yanzu zaka iya wani abu wanda iyayenka ma ba su ma iya yin shi ba. Kana da ikon yin wannan. Kana iya ka samu fikirar da iyayenka ma ba su samu irin ta ba. Samu wani matsayi, fara tunani tun a yanzu. Kana wannan zaka ga cewa iyayenka sun fara girmama ka. Ba ma iyayenka kaɗai ba, kai da kanka zaka fara ba kanka girma. Wannan kuma shine yafi, domin kana ganin cewa a yanzu kana da wani matsayi. Iyayenka ne ke biya ma kuɗin makaranta, iyayenka ne ke biya ma kuɗin cin abincinka, iyayenka ne ke baka kuɗin kashi, kai kuma kana nan a yanzu daɗi ɗaya kake ji.
Kana ta ma murna ka samu sabon abu wanda zaka zo ka gaya musu cewa kana son a saya ma abu kaza. Kana ganin cewa haka ya dace? Bai dace ba, bai dace ba. Ya kamata ka samu incin kanka, kada ka jira komai daga wani. Ina nufin duk abin da kake son ka yi, idan ka ga cewa kana da ikon yin wannan abu, to tashi ka yi wannan abu da kanka ba tare da neman taimakon wani ba. Domin mutane ma ba su son wanda ke roƙon su a koda yaushe. A yanzu misali, idan akwai wani wanda a koda yaushe idan ya ganka yana zuwa yana tambayar ka kuɗi, kai kuma kana bashi. Za ka ga cewa wani lokaci idan ka gan shi da nesa gashi nan a tafi, to za ka yi yunƙurin ɓoye masa kada ya ganka. Domin ka sani cewa yana ganin ka, kuɗi ne zai tambaye ka ko kuma makamanta haka. Kaga wannan bai da daraja a idanunka, bai da wani matsayi sosai, bai da wani matsayi a idanun mutane. In kana son mutane su girmama ka, to kada ka roƙe su. Kaga waɗannan kuɗaɗe da iyayenka za su ɓata a wajen biya maka duk abin da kake so, za su iya amfani da su wajen yin wani aiki daban. Za su iya yin tafiya wata ƙasa, za su iya sayan wani abu da sauransu. Amma sabida kai ba su yi duk wannan ba. Baka sani ba suna da wani babban abu wanda yake da amfani sosai wanda ya kamata su yi, amma ba su yi shi ba domin suna son su cishe ka. Amma akwai wasu iyaye idan ka kai wani lokaci, su da kansu za su zo su gaya ma gaskiya, su ce wane gaskiya fa yanzu ka girma, ka fita daga cikin gidana, ya kamata ka nemi na kanka. Ba wai za su ce ka fita daga cikinsu na har abada ba, amma me suna dai ƙarfafa ka ne na cewa ka tashi kai ma ka nemi na kanka. Ana samun irin waɗannan, amma sai dai 'yan kaɗan ne. Amma da a ce ka tsaya ka yi tunani kai ma, za ka ga cewa lalle ne ya kamata ka tashi ka nemi na kanka. Kuma kana fara yin wannan, za ka ga cewa iyayenka ba ma a wajensu su kaɗai ba, za su fara yi ma wasu mutane can daban magana su ce to ni kun ga ɗana yana aiki gashi yana da wani matsayi da dai sauransu dai. To haka ne za a ta yaɗa ka cikin gari ana cewa kana da matsayi a yanzu, kowa zai girmama ka. Balle ma abu mafi amfani shine kai da kanka zaka girmama kanka. Zaka ga cewa ba ɗaya kake ba da sauran mutane waɗanda su ba su da abin yi a cikin rayuwarsu, waɗanda ko da yaushe suna jiran wani domin yin wani abu. Domin akwai lokacin da kana buƙatar wani abu, mu ɗauki misali akan waya. A yanzu an ce wata sabuwar waya ta fito, sai wannan wayar ko tana da tsada sosai. Ni na tabbata da cewa mafi yawancin mutane da suka zo suka tambayi iyayensu ba za su saya musu ba nan take, wasu ma za su ce a'a. To idan ka zo ka faɗa musu za su ce to tafi na jiya. Gobe kuma kana ƙara tuna musu sai su ce tai har daga baya. Ko da yaushe kana bayan su, kai kuma alhali kana buƙatar watan waya da sauri a cikin gaggawa. To a yanzu ta ya za ka yi? Babu yadda za ka yi. Dole waɗannan iyayenka su ne za ka jira domin su saya ma. Amma da a ce kana da aikin kanka, da a ce kana da wani matsayi na kanka, da duk abin da kake son ka saya nan take kai tsaye a wata ranar da ka ji wannan abu ya shigo ranka, a wannan ranar ce za ka sayi wannan abin domin kana da ikon yin haka. Wannan shine bambancin wanda ke da wani matsayi da wanda iyayen shi ne ke yi masa komai. Za mu ga cewa wanda ke da wani matsayi zai iya sayar ma kansa duk abin da yake so. Alhali shi kuma wanda ke rayuwa tare da iyayensa, wato wanda iyayensa ne ke yi masa komai, sai ya ɗau lokaci kafin ya samu wannan abin, kuma duk ma ba zai samu ba. Ba za a girmama namiji ba sai in yana bayar da wani abu. Idan yaro ne ana iya a so shi domin ana ganin cewa gashi nan yaro ne yana da kyawu da sauran abubuwa dai. Namiji yana son mace don kyawunta da dai sauran abubuwa dai. Amma namiji ba za a taɓa so shi ba sai in yana bayar da wani abu. Ba za a girmama shi ba, ba za a ba shi daraja ba sai in yana bayar da wani abu. Amma kai a matsayin namiji idan ka kasance kamar mace, idan ka kasance duk wani abu da za ka yi sai ka tambayi mutane kafin ka yi wani abu, idan ka kasance baka da wani zaɓi a cikin rayuwarka, idan ka kasance baka yarda da kanka, idan ka kasance kana gudu bayan wasu, to ba za a taɓa girmama ka ba, ba za a taɓa baka wata kima ba, kuma ba za a darajanta ka ba. Yanzu a matsayinka na namiji, idan ya kasance kana rayuwa ne tare da iyayenka, ko kuma da ya kasance kana rayuwa tare da waɗanda ke ɗaukan yauninka, abin da ya kamata kai idan kana son su girmama ka shine tashi ka yi aiki. Ya kamata ka tabbatar musu da cewa kai ma ka kai yanzu, to a nan ne za su fara girmama ka. Ko ina ka kasance yanzu a cikin duniya, tuna cewa rayuwarka a hannunka take, tuna cewa gobenka a hannunka take. Ina nufin in baka tashi ka yi aiki ba, to ba za ka sami komai ba. Wato ba wani ne ba zai zo ya yi aiki sannan kai ka ci moriyar aikin da ya yi. A'a, kai ne za ka tashi ka yi aiki don ka ci moriyar aikinka. Idan kana son gobenka ta yi kyau, to tun a yau ne ya kamata ka fara aiki. Kada ka ce sai gobe, domin gobe tana yi kuma za ka ƙara cewa sai gobe. Haka ne za ka yi ta yi a cikin rayuwarka har ka kasance ba kai komai ba tsawon rayuwarka, illa nadama. Idan kana son kowa ya girmama ka, yi ayyukan girmamawa, wato yi ayyukan da za su sa a girmama ka. Za ka ga cewa kowa ya girmama ka ta yadda baka tsammani. Yanzu me ya kamata ka yi? Ka je inda iyayenka ka Ce musu na gode. Ka ce musu na gode da duk ɗawainiyar da kuka ɗauka min. Ka ce musu na gode da duk kuɗin makarantar da kuka biya min. Ka ce musu na gode da duk abubuwan da kuka saya min a cikin rayuwarku. A yanzu ni ma lokaci na ya kai wanda zan nemi na kaina. A yanzu ni ma zan tashi na yi aiki domin ma na yi muku wani abu wanda ku ba ku yi min shi ba. Kana faɗa musu wannan, su ma za su fara mamaki su ce a'a, me ya samu ɗanmu yau ya zo yana muna waɗannan maganganu. A nan ne za su ganin canji a cikin idanunka, nan take kai tsaye za su fara girmama ka. Amma kuma hatara, ba wai zuwa ka faɗa musu ba ka ce zan yi haka zan yi haka, alhali kuma ba za ka yi komai ba. In magana ce watan kowa yana iya magana. A yanzu ni ina iya cewa zan iya kewaye duniya gaba ɗaya. Wannan ai magana mai sauƙi ce, kowa yana iya ce haka nan, amma me ban iya ba. Kenan kada ka kasance mai faɗa kawai, ka kasance mai faɗa da cikawa. Kafin ka kalli wannan bidiyo baka ɗauki lokaci ba kai tunanin cewa iyayena duk abubuwa su ne ke min, duk abubuwan da nake so su ne ka saya min. Amma bayan kallon wannan bidiyo sai ka ce kai, mutumin nan yana da gaskiya fa, duk sauran abubuwa iyaye ne ke yi min, gane ni kuma komai ban yi a cikin rayuwata har a yanzu. Amma kada ka tsaya akan wannan kawai, tashi zuwa aiki. A ɗabi'ar Bahaushe, aiki komai ƙanƙantarsa idan yana samun albarkarsa, idan yana samun halaliyarsa a ciki, to za a ganin shi yana wannan aiki. Wannan ɗabi'ar Bahaushe ce.